Na kasance ina tallan gurasa. Kullum na kawo masa gurasa talla zai min juye. Ya nuna yana so na da gaske tsakani da Allah. Ya gayyace ni gidansa. Na ce masa a'a, saboda mahaifiyata ta hana ni zuwa gidan maza. Amma da ya nace ya matsa sai na zo gidan shi. Na yanke shawara lokacin da nake tafiya a hanya na zan zo gidan nashi. Bayan na zo gidan shi, ya ce in masa girki. Muna wasan soyayya har na ɗaura wannan tukunyan girkin a kaina. Yayi yayi in shiga uwarɗakansa. Na ce a'a, ba zan shiga ba, ya bari dai sai washe gari. Haka nan muka dinga hira, na masa girki mai daɗi ya ci. Zuwa yamma na ɗauki tallan gurasa na, na wuce gida. Washe gari da na zo gurin shi, yayi in shiga ɗakin shi, shine na shiga. Da na je na kwanta a kan gadonsa mai laushi, shine muka shiga bargo. Mai afkuwa ta afku tsakanina ni da shi. Na fara laulayi, ina shiga wani irin hali har na zuwa na daina tallan wannan gurasan. Mahaifiyata kullum sai ta tambaye ni me ke damuna. Na ce mata ina ga ayyuka ne. Wata 5 na yi, ciki ya bayyana a jikina. Na shiga cikin tashin hankali da damuwa. Mahaifiyata kuwa ta kamu da hawan jini. Mutanen ƙauyenmu suka fara tsangwamata, suna zagina, suna tsine min. Suka ce ba zai yiwu na zauna a wannan garin na lalata musu tarbiyyar 'ya'ya ba. Na je na ɗauko cikin shege, sai na bar wannan garin. Haka nan na ci gaba da tsayuwa suna ta zagina. Ni ba abin da nake yi in ban da kuka, saboda ban san me zan ce musu ba. Duk laifina ne, na bi na tsani kaina gaba ɗaya. Haka nan tsoffin suka dinga min tofin alatsi ne, suna tsine min, suna wallahi sai na bar ƙasan garin nan, ba zan zauna musu a gari na lalata musu tarbiyyar 'ya'yansu da suke tasowa ba. Haka nan na tafi gun wanda ya min cikin. Na je na same shi, na ce mai, ka ga ranar nan ga abin da ya faru. Ya ce in ɓace masa da wuri daga gani a nan. In je na gama biye-biye na, na samu cikin shege, zan zo na laƙa masa. Na ce wallahi cikinka ne, saboda ni ban taɓa sanin wani ɗa namiji a duniya ba in ba kai ba, kuma daga kanka ma ban sake zuwa gun wani ba. Tun daga lokacin na kamu da zazzaɓi, ko tallar gurasa bana kawowa, kuma baka taɓa nema na ba bayan baka ganni ba. Ya tsaya fa ya ce shi wannan cikin ba nashi ba. Haka na tafi wani garin na ci gaba da yawo cikin ɓacin rai da takaici. Na ji gaba ɗaya duniyar ta fita raina. Bana ƙaunar rayuwa a cikin wannan duniya. Kullum sai na yi fatan Ubangiji ya ɗauki raina da wannan da abin da yake cikina. Na koma gida in ci gaba da jinyar mahaifiyata. A haka nan har na haifi yaro namiji, na sa masa suna Musa. Ina renon shi, shi kaɗai yake bani farin ciki idan na gan shi a matsayin ɗana. Saboda na san idan na koma ƙauyenmu ba lallai ne su ci gaba da karɓa na hannu bibbiyu kamar yadda aka yarda da ni a baya ba. Musa ya girma, haka nan nake yawo da shi cikin kasuwa. Ina zuwa in yi aiki a nan, na ɗan yi wankau a nan har na samu abin da zan ba wa Musa abinci. Na zo na sa Musa makaranta. Musa na da matuƙar wayo, da kullum idan zai tafi makaranta ya ga wasu yaran iyayensu maza sun sauke su a mashin sun kawo su makaranta, shi zai tambaya, "Mama, wai ina babana?" Wannan tambayan tashi ita ke tsaya min a rai kullum.
Na kasance ina aiki a wani supermarket. Ina aiki tuƙuru. Sosai nake aiki, bana fashin zuwa gun aiki in dai ba da wata larura ba. Duk safiya sai na zo na yi goge-goge, albashina 50,000 ne. Ana haka na haɗu da wani saurayi kyakkyawa wanda nake tunanin zai canza min rayuwa. Ya nuna yana so na sosai, ni ma kawai nan take na amince masa da soyayyar da yake min. Ni ma na nuna mai tsananin soyayya. Ana nan ana nan, wata rana ya kai ni gun 'yan uwansa a garden. Muka tattauna da su, muka wuni muna hira da su. Ranar ma ban samu zuwa aiki ba, saboda na je gunsu sai ɗebe min kewa suke yi. Muna ta hira, muna ta hira da su. Wata rana kawai ya zo da wani aminin shi mai kama da shi sosai. Aminu, na tabbatar wannan babban aminin shi ne, tunda kullum idan za mu haɗu tare suke zuwa wurina.
Ko na kwanta bacci tunanin shi nake yi. Bana iya bacci tsaban tsananin ƙaunar da nake mai. Haka nan zan kwanta dare guda zan share ban yi bacci ba ina tunanin shi. Ko tafiya nake yi tunanin shi nake yi. Ya zama min gaba ɗaya rabin jikina.
Ko kuma in ce ya zame min rayuwa gaba ɗaya. Saboda duk inda na motsa kawai tunanin shi nake yi. Na bar tunanin wani aiki gaba ɗaya. Wata rana ya gayyace ni gun biki da abokansa guda huɗu. Bayan mun je bikin suka sa min maganin bacci a cikin abin sha na. Ban taɓa tunanin zai min haka a rayuwa ba. Na yarda da shi sosai. Bayan sun saka min maganin bacci suka yi lalata da ni. Hakan ya sa ni cikin damuwa sosai. Ban taɓa tunanin da yaudara ya zo min a rayuwa ba. Ya nuna min zai sauya min rayuwa, zai so ni tsakani da Allah. Wannan abokai sa suka lalata min rayuwa. Sai na tuna wani labari da ya taɓa faruwa da ƙawata Baturiya. Ita hakan ya taɓa faruwa da ita, amma 'yan uwanta sun tsaya mata, ni kuma ban da wanda zai tsaya min. Kullum sai na gansu a idona wannan maza guda huɗun. Na kasa cire su a raina saboda tsananin abin da suka min, sun cutar da rayuwata, sun ha'ince ni. Ban taɓa tunanin zai ha'ince a rayuwa ba. Ya yaudare ni. Na kasance cikin damuwa da tashin hankali. Bana jin daɗin duniyar gaba ɗaya. Rayuwata gaba ɗaya ta sauya. An kore ni a supermarket inda nake aiki saboda bana zuwa. Na maida soyayyar shi gaba ɗaya ta koma rayuwata, ashe maha'inci ne. Haka nake wuni ina tafiya a kan hanya, ban san inda zan je ba. Ba inda zan samu abinci. Gaba ɗaya na sauya, haka na rame na ƙanjame, na zama abin tausayi. Har mutanen unguwarmu tunani suke yi na kamu da wata cuta ne ko na ƙanjamau. Bana jin daɗi. Wasu 'yan uwana biyu maza su suke ƙarfafa min gwiwa na ci gaba da rayuwa a duniya. Na manta da abin da ya faru da ni na baya, na fuskanci rayuwa yanzu. Amma gaba ɗaya kwata-kwata suna maganan bana iya saurara.